Assalamu alaikum masu sauraro. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Har wa yau a yau ma muna tattaki mun to muku da wani sabon littafi mai suna Mugun Maƙwabci na Firdausi Sodangi. Mugun Maƙwabci littafi ne da zai warware mana wasu al'amura na yanayin rayuwa da kuma haƙƙin maƙwabtaka da dai sauran abubuwa insha Allah za su biyo baya. To mai sauraro kada ya mance kafin ya ji da Allah ya subscribe sannan ya taɓa ƙaraura domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mugun Maƙwabci kashi na ɗaya. Sararin samaniya ya haɗu ya yi baƙiƙƙirin sai cida ake yi, alamun daga yanzu zuwa kowane lokaci ruwan sama zai iya saukowa. Wannan dalilin ne ya sa jama'a kowa ke ta ƙoƙarin kimtsa kayansa. Lokaci ɗaya ruwan sama ya sauko da ƙarfi haɗe da iska mai ƙarfi. Kyakkyawar matashiyar wacce ba za ta wuce shekara 18 ba sanye take da kayan makarantar Islamiyya, da alama a lokacin aka tashi. Kanta a ƙasa take tafiya cikin natsuwa, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da cewa akwai natsuwa sosai a tattare da ita. Lokaci ɗaya ruwan saman ya jiƙa ta sharkaf, gaba ɗaya kayan ta ya manne a jikinta, hakan ne ya bayyanar da surar jikinta a zahiri. Hakan bai sa ta samu guri ta laɓe ba ko ta ƙara saurin tafiyar tata ba, illa ma ta ci gaba da tafiyar da take cikin natsuwa. Daga saman gidan nasa yake kallonta yana murmushi, zuciyarsa cike da sake-sake. Cikin sassanyen murya ta doka sallama kuma ta yi tsaye a ƙofar tana jira a yi mata izinin shiga. Kamar daga sama mahaifiyar tata ta ji sallamar ta, mamaki ne cika ta ta yadda 'yar tata ta taho a cikin wannan ruwan saman da iska mai ƙarfi ake da iska da ake iska mai ƙarfi a ciki. Sallamar ta amsa sannan matashiyar budurwar ta shiga ciki tana rawar sanyi, muryar tana rawa ta gaida Umma. Ta gaida uwar tata, "Umma, ina wuni, ya ruwa?" "Lafiya ƙalau Nabihat, amma saboda Allah 'yar nan kin san kin ma kanki adalci kenan da zaki kamo hanya cikin ruwan saman nan ki taho baki gudun mura ta kama ki. Haba Nabihat, wai sai yaushe zaki san ciwon kanki ne? Ke dai ki daina azabtar da rayuwarki ta hanyar tursasawa kanki abin da yafi ƙarfin ki, haba." "Ki yi haƙuri Umma, zan kiyaye insha Allahu." Daga haka ta shige ɗakin, uwar ta bi ta da ido tana mamakin halin iyar tata. Tana shiga ɗaki ta cire kayan jikinta ta shiga wanka, tsawon minti 30 ta ɗauka tana gasa jikinta kafin ta fito bayan ta ɗauro alwala. A gurguje ta shirya jin ana kira kirayen sallar magariba. Wata doguwar riga ta saka ta barci, ta zumbula abayarta ta hau kan dardumarta ta tada sallar. Bayan sallar isha'i ruwan saman ya daɗe da tsayawa, sai wani sanyi mai ratsa jiki ne ya sauko wanda in baka yi da gaske ba sam ba za ka iya fitowa ko ƙofar gida ba. Sai dai idan kana da babban uzuri. "Umma, ina wuni, mun same ku lafiya?" "Lafiya ƙalau Abdullahi, ya su Maryam ɗin, in ce ko ƙalau suke?" "Lafiya ƙalau Umma, duk suna gaishe ku. Abba bai dawo masallacin ba?" Bai gama rufe baki ba Abban ya shigo ɗauke da sallama a bakinsa. Har ƙasa Abdullahi ya duka ya gaida uban nasa, inda ya amsa cikin sakin fuska da jin daɗi. Waye waje ya samu ya zauna kusa da matar tasa. Da sauri ta miƙe ta shiga kicin ta fito masa da turan abincinsa tare da ɗan nasa Abdullahi suka ci a kwano ɗaya cike da nishaɗi. Bayan sun gama, Umma ta kwashe kwanukan ta nufi kicin da su. Nabiha ce ta fito cikin natsuwa sanye da abayarta da ta yi sallah da shi. Har ƙasa ta tsuguna ta gaida iyayen nata sannan ta gaida yayan nata Abdullahi. Kicin ta nufa ta ɗauko abincinta ta zauna a ƙasa tare da tanƙwashe ƙafa ta shiga ci cike da natsuwa bayan ta yi bismillah. Hira su Umma ke yi cike da shakuwa game da halin da ƙasa ke ciki. A haka har Nabiha ta kammala ta kai kwanon ta kicin ta tsaya ta wanke kwanukan tas sannan ta fito. Fitowarta ya yi daidai da sallamar Anti Fauziya maƙwabciyarsu. Cike da fara'a Nabiha ta ce, "Oyoyo Anti Fauzi, yanzu nake tunaninki a zuciyata, yau duka ban shigo ba, ya su Abdul?" "A'a Nabihat, ba zan amsa ba, fushi nake da ke. Aike nawa na yi gidan nan yau amma shiru, wai malam ya ci shirwa." "Sorry anti na, wallahi yau na zama busy sosai. Tambayi Umma kiji ko Umma?" Ta ƙara maganar ta tana kallon fuskar uwar. Murmushi kawai Umma ta ta dubi Anti Fa'iza ta ce, "Fa'iza, ke ce da daren nan haka?" Da sauri Anti Fa'iza ta gaida su Umma sannan ta nemi guri ta zauna. Abdullahi ya gaida ta tare da tambayar yasu Abdul.
Tsawon lokaci suka ɗauka suna hira karin kamin Anti Fauzin ta rausayar da kai ta dubi Umma ta ce, "Umma, dama wata alfarma ce na shigo nema don Allah." Ta ƙara maganar muryarta a sanyaye. "Haba Fauziya, wace alfarma ce haka kike nema har sai kin zo da kanki cikin daren nan, ga sanyi ana yi haka?" "Umma, ai magana ce dole sai na zo da kaina, ba aiken yara bane saboda muhimmancinta." "To Allah dai ya sa lafiya." A cewa Abba kenan wanda ke sauraron su. "Abba da Umma, dama na zo ne in nemi alfarma a taimaka min da Nabihat ta zo gida ta rinka taya su Abdul kwana. Zan yi tafiya ne kuma kwana 4 kawai zan yi, bana so in tafi da su saboda makaranta, kuma babansu ma gobe shi ma zai yi tafiyar kuma zai kwana 2 kan ya dawo." Da sauri Abba ya katse ta, "Haba Fauziya, mu da ku ai an zama ɗaya, me abin wannan jawabi haka? In dai Nabihat ce, ga ta nan ta bi ki tun yanzu ma, sai ki nuna mata yadda za ta yi kan ki dawo." Cike da farin ciki Anti Fauziya ta yi masu Abba godiya. Nabihat ta sanya a bayarta da ta cire ta ajiye gefe, suka yi wasu Umma sallama suka fice. Zuciyar Anti Fauziya fes dan farin ciki. Zaune yake a falon yana kallon labarai a tashar CNN, gaba ɗaya hankalinsa ya ɗauku abin da yake kallo. Gefensa baƙin shayi ne a kofi wanda ya ji Nescafe, sai ƙamshi ne ke tashi, ga tururi yana yi, da alamar dai ruwan shayin masu zafi ne. Sallamar su haɗe da shigowar su gaba ɗaya ne ya sa shi sauke idanuwansa akan matar tasa. Da sauri kuma ya kuma maida dubansa akan Nabihat wacce kanta ke a ƙasa har zuwa lokacin da ta ƙarasa shigowa cikin falon. "Ina yini, abban su Abdul?" Da sauri ya ɗauke kansa daga dubanta ya amsa yana fara'a. "Lafiya ƙalau Nabihat, ya su Umma?" "Lafiya ƙalau," ta faɗi tana ƙoƙarin zama bisa ɗaya daga cikin kujerun falon. "Abban Abdul, ga Nabihat ɗin nan na tambayo, Abba ma ya ce mu taho kawai tun yau don in nuna mata yanda nake shirya su Abdul zuwa makaranta." Cike da farin ciki bakinsa ke furta, "Masha Allah, Allah ya ƙara zumunci." "Amin Abban Abdul. Nabihat, tashi mu shiga ciki ki kwanta, na san da wuri kike bacci." Murmushi Nabihat sai yi haɗe da miƙewa, Anti Fauziya ta rufa mata baya. Bin bayan siye da kallo har suka shige, yana wani murmushi wanda shi kansa bai san dalilinsa ba. Washe gari tunda asubahin fari Anti Fauziya ta shirya, yayin da abban su Abdul ya kai ta tasha ta shiga motar Yola, inda su kuma shi kuma ya dawo gida. Misalin ƙarfe 6:30 Nabiha ta shiga kicin ta soma haɗa breakfast haɗe da wanda su Abdul za su tafi da shi makaranta. Dankalin Turawa ta fere ta yanyanka, sannan ta jona fryer. Bayan man yayi zafi ta shiga soyawa, sannan ta koma ta kuma ɗaura indomi wanda yaran za su tafi da shi makarantar. Misalin ƙarfe 7 na safe ta gama komi da komi, ta shirya su a bisa dining table, inda ta shiga ɗakin yaran, ta shiga tashin su ɗaya bayan ɗaya, ta nemi su wanka haɗe da shirya su gaba ɗaya su ukun. Surutu suke ta mata tana dariya tana biye masu. Gaba ɗaya suka fito falon daidai lokacin da mai gidan ya fito shi ma da nashi shirin na zuwa ofis. Gaba ɗaya yaran suka ruga suka rungume shi suna gaida sa da harshen Turanci. Cike da sakin fuska ya amsa masu yana duban Nabihat wacce ta yi ƙasa da kanta. "Ina kwana abban su Abdul?" Bai amsa ba illa tsare ta da yayi da ido, daga bisani cikin basarwa ya ce, "Kin tashi lafiya, antin yara?" Bata amsa ba illa murmushi da ta yi, ta koma cikin ɗakin. Hannun 'ya'yansa ya ja suka nufi dining table suka zauna, nan ya zuzzuba musu tare da haɗa musu tea suka shiga karyawa. Cikin ƙanƙanin lokaci suka kammala. "Antin yara," ya ƙwala mata kira, "ki fito za mu wuce, ina abincin su yake?" Da sauri ta fito har tana tuntuɓe, ta shiga ta ɗauko musu, ya amsa suka fice. Yaran ne mata bai bai. Gyara gidan ta tas, sannan ta koma ta kwanta inda bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Sai ƙarfe 10 ta tashi ta rufe gidan ta shiga gidansu. Da rana ma ta koma gidan inda ta yi musu abincin rana gaba ɗaya zuwa dare, inda babansu ya maido su misalin 2 na rana, inda ya shaida mata shi ma yanzu haka Kaduna zai tafi. Sun ci sun sha sun ƙoshi, haka suka yi ta hira har zuwa lokacin zuwa Islamiyya ya yi, inda ta shirya su suka rufe gidan suka shiga nasu gidan, inda ta shirya ita ma suka tafi gaba ɗaya, kasancewar Islamiyyar ba ɗaya ba ce da wacce take zuwa, don haka sai da ta fara kai su sannan ta tafi, bayan ta jaddada musu su jira ta, za ta zo ta ɗauke su idan an tashi daga makarantar. Haka kuwa aka yi, misalin ƙarfe 6:15 ta zo ta ɗauke su suka tafi gida.
Nasu gidan suka shiga, inda ta ci gaba da taya Umma ayyuka har zuwa sadda suka kammala. Sai bayan isha sannan ta sassa su a gaba suka koma can gidan. Bayan ta rufe gidan suka shiga ciki. Wanka ta kuma yi musu, ta sa musu kayan bacci, ta kunna musu kallo, inda ita ma ta shiga ta yi wanka. Bayan ta fito ta shirya cikin wata 'yar ƙaramar rigar bacci. Falon ta koma suka ci gaba da kallon suna yi suna hira har bacci ya ɗauke yaran. Ɗaya bayan ɗaya ta shiga kai su ɗaki tana dawowa har ta gama kai su. Ta dawo falon ta kwanta bisa kujerar tana ci gaba da kallon ta. Ɗif aka ɗauke wutan NEPA. Ya duhu ya mamaye ko'ina. Nan fa tsoro mai tsanani ya shigi Nabihat, dan tana bala'in tsoron duhu. Hawaye ne ya cika idonta, duk ta takure a waje ɗaya, jikinta yana ta rawa kamar mazari. Hawaye sosai ke gudu bisa fuskar Nabihat, numfashinta sai sama-sama yake, tashin hankali bayyane ƙarara bisa kyakkyawar fuskarta. Da ƙarfi ta rintsa ido ta ƙara takurewa bisa kujerai. Tsawon lokaci tana a haka har Allah ya taimake ta wani nauyin bacci ya awon gaba da ita. Tsaye yake a tsakar gidan yana ƙarewa ko ina kallo tamkar wani baƙo. Bayan ya yi amfani da makullin shi ya buɗe ƙofar gidan ya shigo. A hankali ya nufi injin ya kunna bayan ya canza layin. Cikin ƙanƙanin lokaci ko ina ya ɗauki haske. Sunan cikin sanda ya lallaɓa ya shiga falon haɗe da rufewa da makulli ya maida aljihunsa. Hankalinsa ya maida akan TV da ke ta aiki shi kaɗai shi ɗaya. Cikin natsuwa ya je ya kashe doguwar da ɗagowar da zai yi idanuwansa suka sauka a kanta. Tana ta barcinta abinta, sai ajiyar zuciya take yi. Ta ƙanƙame jikinta waje ɗaya, da gani dai ka san baccin wuya take ba jin daɗi take ba da kwanciyar a haka. Bakinsa ya hau lashewa tamkar wani maye, ya kafa mata manyan idanuwansa tamkar za su faɗo ƙasa. Babu abin da ya ƙara ruɗa sa kamar ƙugunta da manyan nonuwanta wanda suke tamkar su fasa ‘yar mitsitsiyar rigar da ke jikinta. A hankali ya shiga ƙarasawa gunta yana suɗe bakin shi. Tsayawa yayi ya kashe fitilar falon nan duhu ya mamaye ko'ina, ko tafin hannun mutum bai iya gani. Wayarsa ya ciro aljihunsa ya shiga haskawa da ɗan hasken jikin wayar ba tare da ya kunna fitilar wayar ba, gudun kar hasken yayi yawa. A haka har ya isa, a hankali ya kai hannunsa jikinta tamkar wanda zai taɓa igiyar wuta, yana tsoron kar ya ja shi kar ya ja shi. Ƙugunta ya shafa da dukkan hannayensa. Kwanciyarta ta gyara, ta saki jiki gaba ɗaya ta koma a rigingine. Nan fa ya sake rikicewa, jikinsa har wani kyarma yake. Ya maida wayar aljihunsa, ya kai wa na shanunta cafka gaba ɗaya, ya cika hannayensa yana matsawa. A zabure Nabihat ta farka jin baƙon yanayi a tattare da ita. A gigice ta buɗe baki za ta ƙwala ƙara. Fahimtar haka da ya yi ne ya yi saurin ɗaura bakinsa bisa nata. Haka ya ci gaba da shafarta yana murza ta har ya ci nasarar raba ta da 'yar rigar da ke jikinta. Lasar jikinta yake kamar wani maye yana tanɗewa. Wani irin ƙarfi ne ya zo mata, ta ture shi ta nufi ƙofa da gudu tana lalube, sai dai ina, a rufe ƙofar take gamgam. Ihu ta shiga yi da iyakar ƙarfinta, sai dai ina, babu mai jin ta kasancewa ƙarar injin ya cika ko ina. Wayyo Allah ummata, wayyo Allah Abba, Yaya Abdullahi, ku zo ku cece ni, zai kashe ni, zai cuce ni, zai raba ni da mutunci na, wayyo Allah na shiga uku. Wani irin dariya yake yi tamkar wani mahaukaci yana ƙarasuwa inda take cikin lalube saboda tsananin duhun falon. Jin bata jin motsin shi ne yasa ta fara wani sabon ihu. Wayyo Allah na, bawan Allah ka rufa min asiri. Wallahi masu gidan ba sa nan, don Allah kai haƙuri. Wallahi ni yarinya ce ƙarama, kwata-kwata ban wuce shekara 18 ba. Ka rufa min asiri kaji don Allah. Wani murmushi jin daɗi yayi ganin sam bata gane shi ba. Kayansa ya cire tas ya aje gefe, sannan ya soma tahowa yana lalube. Nabihat jinsa shiru har yanzu ne ya sa ta ta soma magana cikin rawar murya. Bawan Allah ka kunna mun wuta, wallahi bana son duhu. Tsoro nake ji, don girman Allah. Muryar ta ne ya tona asirin inda take. Cikin sanda yake bin inda muryar tata ke fitowa har dai ya cin mata. Fisgo ta jikinsa yayi, nan ta saki ihu suka zube a ƙasa, ya sa hannu ya toshe mata baki.
Sannan ya sa gudan hannun nasa ya tattara duka hannayenta gu ɗaya ya matse a bayanta, ya ci gaba da wasanni da irin ita cikin rawar jiki tamkar wata matarsa ta sunna, haka yake wasanni da ita. Gaba ɗaya ya fi ba da ƙaimi a na shanunta, domin kuwa su ne suka fi tsone masa idanuwa. Da zafi-zafi yake murza su yana sha haɗi da tanɗewa, sai ka ce wani tsohon maye. Sambatu yake cikin hikima yana ƙara zuƙansu tamkar wani jariri. Duk da Nabiha tana cikin gigita da kiɗima, ga zafi da zogi da ƙirjinta ke yi saboda shan muguntar da yake masu, hakan bai hana ta shaida shi ba ta dalilin muryarsa da ya saki baki yana ta sambatu. Ƙara gigicewa ta yi ta shiga ƙoƙarin ƙwatar kanta, amma ina, ƙarfin ba ɗaya ba. Amfani ya yi da ƙarfin da Allah ya yi masa ya shige ta da ƙarfi ba tare da tausayawa ko rangwame ba, na duba da ƙarancin shekarunta da yarintarta. Wani irin gigitaccen ƙara ta saki saboda azaba, ta ƙanƙame shi gamgam, ta cusa fuskarta a ƙirjinsa tana yakushinsa da farcenta. Ganin bai da alamar ƙyale ta yasa ta kama fatar ƙirjinsa ta gantsara masa cizo da duka duka ƙarfinta. Zafin cizon ya sa shi sakar mata wani gigitaccen mari tare da ƙara sakin nauyinsa a kanta tamkar wata babban mace. Haka yake shigarta sai sambatu yake yana ƙara yi da ƙarfi, da alamar abun ba ƙaramin daɗi yake masa ba. Tsawon lokaci yana gana mata azaba ba tare da wani tunani a zuciyarsa ba. Gaba ɗaya idanuwansa sun rufe, shi kansa ya ji mamakin tsawon lokacin da ya ɗauka a kanta ba tare da ya gaji ba. Haka ya ci gaba da gurzarta son ransa cike da son zuciya da rashin imani, sai da ya samu natsuwa da gamsuwa son ransa sannan ya sarara mata ya murgina gefe ɗaya yana kallonta. A lokacin ko ƙwaƙƙwaran motsin kirki ba ta iya yi. Tsawon lokaci ya ɗauka a hakan sannan ya ƙara matsawa gunta, ya sa hannunsa duka biyu a ƙirjinta yana matsawa yana wani lumshe ido. A hankali ya kai bakinsa a kansu. A haka suka kasance har ƙarfe 4:30 sannan ya je wanka ya maida kayansa ya saɗaɗa ya silale ya bar gidan, ya bar ta nan kwance cikin mawuyacin hali. Sanyin asuba haɗi da sanyin ƙasan da take a kwance ya farkar da ita, ta saki kuka cikin mawuyacin hali tana mai baƙin cikin sanin da ta yi wa wannan bawan Allah, wa'annan bayan Allah. Sam babu abin da za ta iya yi. Hakan ya sa ta ci gaba da kuka a wajen har lokacin da gari ya fara wayewa, haske ya karaɗe ko'ina. Wani irin azaba take ji tamkar ma jikinta ba nata ba, haka take jin sa. Ta dai tabbatar da cewa tabbas babu mai taimakonta a yanzu, gara ta nema ma kanta mafita. Da haka ta yanke shawarar tashin Abdul don ya je ya kira mata ummanta. Haka ta rinƙa jan ciki a ƙasa, kasancewa ko miƙewa ba ta iya yi. Da jan ciki ta isa ɗakin su Abdul, ta sa hannu ta rinƙa bubbuga shi har Allah ya taimake ta ya tashi, kasancewar san bashi da gigin bacci ya ce, "Anti, me ya same ki? Baki da lafiya ne?" Kai ta ɗaga masa sannan ta ce ya je ya kira mata ummanta. Da gudu yaron ya fice ya nufi gidansu. A lokacin da Umma ta da ƙoƙarin dama koko, Abdul ya shigo. A guje yana faɗin, "Umma, Umma, anti na kiranki, ba ta da lafiya, tana gidanmu." Mamaki ne ya kama Umma, ta dube shi ta ce, "Abdul, me ya same ta? Ba ta zuwa ta za ta turo ka da sassafen nan?" "Umma, anti fa ba ta iya tafiya, ko tashi ba ta iyawa." Da sauri Umma ta shiga ɗaki ta sako a bayarta tana faɗin, "Asha, wani irin ciwo ne haka ni Balki?" Suna shiga falon hankalin Umma ya mummunan tashi, zuciyarta ta yanke ta faɗi ras ras ras, ganin jini kwance duk ya ɓata waje, ya ɓata wajen. A gigice ta yi ɗakin da gudu tana kiran sunan ɗiyar tata. Nabihat wacce take kwance a ƙasa tana numfashi sama-sama, jin muryar uwar tata ya sa ta fashe da wani irin gigitaccen kuka. Cikin gigita Umma ta yi kanta ta ɗago ta tana kuka ita ma tana faɗin, "Nabihat, wani macuci ne ya maki wannan ta'asarar? Wani mugu ne, wani mara tsoron Allah ne ya aikata maki wannan mummunan aiki haka? Ya cuce mu, ya tona mu asiri. Wallahi babu yafiya a tsakaninmu sai Allah ya yi maki sakayya, ya tozarta shi tun a nan gidan duniya." Ta ƙara magana cikin kuka mai tsanani wanda ya sa sauran yaran su ma suka soma nasu kuka, musamman Abdul da ya fi su wayo. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai idan Allah ya kai.